Algafata malam, ni ne namijin da muke tarayya da ita, kuma na ɗauke ta tamkar matata, don babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci. Wannan shine tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa ba na kokwanton yi mata, saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah tambaye ka, dan girman Allah, in kai baka haihu ba a gidan baka da kanwa, baka da ya, baka da mahaifiyar da ta haife ka, zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi sun matallahi baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare 'ya'yanka mata ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba, baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har dukiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa. Baka jin tsoron Allah. Wanda duk yake aikata irin wannan baya jin tsoron Allah.
Allah gafarta mana. Wannan ba shine makasudin zuwan mu wajenka ba.
To menene makasudin isa ka zo wajen?
Allah gafarta mana. Tsakanina da Husna, wannan tarayya da take tsakanin mun waye gari tana ɗauke da juna biyu. Sannan duk wata hanya da za mu bi mu ga mun zubar da wannan juna biyun domin kada mu kunyata a duniya. Allah gafarta malam, mun bi wannan hanya amma abin ya ƙi yiwa. To shine muka ga cewa bari mu zo wajenka ko a yi mana addu'a. Allah gafarta malam, a taimaka a roƙa mana Allah wannan cikin a neme shi a rasa. In kuma Allah gafarta malam hakan ba zai yiwu ba, to wace hanya za mu bi a yi maza ka shige mana gaba da ni da ita mai aure? Amma Allah gafarta malam, zan aure ta ne kawai don gudun kunyar duniya, don ba ta ɗaya daga cikin kalan matan da nake so mu yi tarayya auratayya da ni da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Wanda zan yi ba zai ɓata miki rai.
Mahmud.
Duk fa abin da nake yi, ina yi ne domin na faranta miki rai.
Mahmud. Dama Mahmud, duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ce? Na ɗauki yarda da amana na baka. Ashe dama bana cikin jerin kalan matan da kake so zaka aura. Duk abin da ka je min da shi yaudara ne. Na gode da kalan abin da ka min. Amma ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma zan ci gaba da tsine maka, labarinka sai ya karwaɗe kaf duniyar.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
A a a. Wa nake gani haka kama a mafarki?
Abokina kenan, bana son iskanci. Ba ruwanka da na dawo da wuri ma ko ban dawo ba?
A'a, mai da wukar abokina. Ba haka nake nufi ba. Abin da na duba na ga saura sati 2 mu kuma makaranta.
To shine me sai in ta zama a gida uwa wata mace. Na gaji ne shine isa na yanke shawarar dawowa birni, saboda ka san yadda na saba rayuwa a birni, ba zan iya zaman ƙauye ba yanzu.
Baka da kirki mutumina.
Ai gaskiya ce. In zan ɓoye kowa, ai ba zan ɓoye maka ba. Domin ka san ba ni da kowa a faɗin garin nan sama da kai. Gyara ka yi wa gurin ne, na ga ya ƙara kyau sosai.
Au, ba kula ba. A shiga maka irin gyaran da ya ƙara kyau. Mai shayi, nawa ne kuɗin mu?
250.
Kai. Ah, da Allah mai shayi ka yi haƙuri, wallahi na duba ashe ban fito da kuɗin ba.
Ba kuma, yau da gobe sai Allah, goben ka da ka bayar.
Ke oke, to shike, nagode, in Allah da gobe da sai mi balas. Oke, nagode, mu je.
A'a, ƙawata.
Kun ga na daɗe ban shigo ba ko? An ga muku wani gaye na hanga a can.
Da Allah can dakata. Sarkin zubar da aji kawai. To irin su nawa ne a cikin makarantar nan?
Ke ma dai kya faɗa mata to ki bari ki ji, kin san saurayinki in ya sani daga ki har wanda kike so ɗin kun shiga uku a cikin makarantar nan.
Aikin banza.
Wai ke mai saki ne? An ga miki so hauka ne? Ko talauci hauka ne? Kawai saboda kina tunanin cewa kamar kin fi shi wani abu duniya sake maka. To bari na gaya miki. Kina ji na? Ko ba ki ji abin da ke gaya miki ne? Amma ai kin san abin da kike ko? Duk abin da ya faru kina gani kuma ke ka aikata. Ki ringa cin mutuncin dan adam kamar ba ya faki akai ba. Ko ba ki jin magana da nake miki ne? Afnan.
Dakata da Allah malam. Kai asuwaye. Ga kunan ga baki dai abin tausayi. To bari ka ji, shi ma ya min kaɗan balantana kai. Ba da kai zan yi ba, da shi zan yi, shi ubangidan naka ko yaronka ne oho ko ka sani. Kuma fa bani mamaki. To wai barin gaya ma, ku kun taɓa tunanin talaka yana da daraja? Wallahi ba ku isa ba. Ka yi babban kuskure, ko in ce kun yi babban kuskure, saboda ni ba sa'ar ku bace. Kai ka fi kowa sanin wace ce ni.
Wace ce ke?
To, ka fita a ido na. Balantana shi.
Ina zuwa abokina, ya haƙuri. Amma Afnan, ina so in miki wata tambaya. Me yasa a kullum burina in ga na faranta miki ko na yi abin da ranki zai yi fari, amma ke kuma burin ki ga kin sa ni na kasance cikin baƙin ciki? Gashi har kina ikirari da bakinki cewar kina ƙoƙarin ki nakasta ni da wata halitta daga ɓari na jikina. Ko menene dalili?
Ban taɓa sanin kai daƙiƙi ba ne. Baka san ciwon kanka ba sai yau. Kana tunanin talaka yana daraja a gurina ne? Ai talaka ba shi daraja a gurina. Kuma burina na fi kowa gan ka faɗa cikin masifa da baƙin ciki. Kai kana tunanin zan faranta maka rai ko a cikin saƙon ɗaya? Ka yi babban kuskure. Ka yi ganganci. Motar nan da ta bani haɗin kai, da take ka zanya a nan sai dai ga jini yana malala. Amma bata bani haɗin kai ba. To, ban san ko haɗa baki kuka yi da ita ba. Yasa bata aikata hakan ba. To, ina maka wani. Kaga wannan ya tsaya iya haka? To na biyu, kanka zan bi. Kuma ina ja maka kunne. Da kai da wannan tsamin abokin naka. Ku fita daga sabgata. Idan ba haka ba, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Mu zuba mu gani, banza matsiyata. Kai ka san wace ce ni, wace ce Afnan. Idiot.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Yawwa, ƙawata, ni ko ina so in tambaye ki. Sai na ce bari mu fito daga lectures.
Yau me ya faru na ga kin tuƙo mota da kanki, ina direba?
Ke dai bari.
Ni zai caza wa kai? Wai tsaya ya tafi wani guri, ni kuma gaskiya na ga ba zan iya jiran sa ba, sai na tuƙo mota da na tafi. Ke kin san gaba ki ɗaya bana jira, sai dai ni a jira ni saboda bana son jira.
Gaskiya fa.
Wallahi ranke daɗe, baba ta ce ba ta da lafiya, shi yasa kika ga ma ban zo ni da wuri ba har kika samu kika fito.
Dakata da Allah. Mahaifiyarka mahaifiyata ce? Ya ba za ta yi ciwo ba. Kuna haɗa mutane da datsa, datsan masara ko gero ko dawa. Ƙarewa ma miyan ma baya kama jikin tuwon. A dole ta yi rashin lafiya. To ka gode Allah ma. Akan rashin lafiyan kawai ya tsaya.
A yi haƙuri ranke daɗe.
Ƙawata, tunda ya ce ki haƙuri, ki haƙuri mana.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shine a ƙasan sarari.
Yasa na gaya maka rabu da yarinyar nan, ba 'yan mutunci ba ce.
Ya kalli. Wai yana gaya mata cewa mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, amma ita ba ta jin wannan a ranta. Kawai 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 ita wai saboda mahaifiyarsa ba mahaifiyarta ba ce.
To ai ka san kowa da yanayin yanda Allah yake yin sa.
Haka ne kuma.
Kawai dai Allah ya kyauta.
Amma mu je mu ƙarasa wannan abu, in ya zo kuma dole ne an ƙarasa.
Kin gane ko? To ya za kwai sai ne ta kiran wai kin kira ban samu ba, tunanin ki zama zan zuba miki ido ban zo, sai na zo na ganki saboda kai kin san darajar ki kwa iya ta kwandaman miyata, dole ne sai na zo na ganki. To ya ake ciki, ya labari? Ko ba haka ba ne ba, sai a ce gamuwa ta yi wahala. Ya ake ciki, bestie?
Kai dai ka bari kawai, kwana biyu zaman gida ne ya kama ni, ba na samun daman fitowa. Amma kaga yanzu tunda na fito, dole yau mu sarara.
Kin gane ba ki ma san mene ba, mota tana cike tab da kaya na, sai mana kan zuwa kulab na to da size ɗin ki, na sani over size ne, ko ba haka ba ne ba? Na to da nawa dare yana towa dubu ya kakai a mu tafi kulab. Daga nan muna wucewa kawai a tafi suki na da asuba in mayar da ke gida, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, amma fa ka san
Ana tashi da asuba in sai ta ke gidan.
Amma fa ka san daɗi ya kusan dawowa.
Na san dama za ki faɗa.
Saboda Saboda ba na so ya gane ina tsalle-tsalle.
Mu ma mu ba tsalle-tsallen muke ba, daɗin na ya gane kai baban ku dan gargajiya ne, kin gane? Yanzu muna 21 century, karni na 21, ya kamata baban ku ya riƙa ganewa, ko ba? A to sai a to yanzu ran nan ba inda maka gyare wasa ya bata wasa, ko yanzu baki ma san eh menene ba, tunda baban ku dan bayar da matsala ne, na san me za a yi. Akwai wani dal da nake hada mai gidan mu, kin gane? Suna hwadawa akawun ɗina raka ta daidai ta biza zan mana. Kin san ina mu je?
Ina za mu je?
Dubai za mu je, Abu Dhabi. Kin san mecece burina da Dubai? Saboda burina, kin gane, Dubai in hau mashin ɗan nan mai shiga rairayi, ko ba haka ba ne ba? Kin san eh rairayi duniya ce. Ke!
Ai ka san daɗi ne ba zai in ya dawo.
Momi ce take gari. Dalla ware. Aka ce ki ware. Ni za ki raina hankali kai? Hello Jagwa, kana ina? Zo mu haɗe da kai.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shan ta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukkan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Wani yaro ne ya mun gadanci.
Wani yaro ne shi?
Lissafin ya waɗo na ga su yake shiga harkar bestitawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida, ka ƙyale ni mana jiyan kaɗar da shi. Minti nawa ne kai ka riga ka sani.
Jagwa ba aikin ka ba ne ba, besti ce, ka gane? Tafi da ni zan je na ga ɗan yaro ne.
To ai gonar Besti din ya shiga mai gida.
Zan shiga in je in ja kama gonan.
To ai mai gida, idan kai ka sheƙa shi kuma besti kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane?
Kai da a ce babba ne, na rantse a feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida, ba wai yaro ba, ko jariri ne aka haife shi inda zai shiga tsakaninka da besti, gunduwa gunduwa zan yi da shi in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mu ci naman sa ɗanyi a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen unguwan baɗa su kaga baban mu ya shiga gida.
Ai ba kansa farau ba. Eh.
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau.
Shikenan.
Akwai aikin da a yi masu. Kai. Ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune ba kai min sallama ba kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Besti.
Ai ban san ta ba.
Ba in sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallonta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallonta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida. Tunda kai ɗan yaro ne na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni baka gani ne?
An bangaje ka ɗin, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya ma ko?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ko?
Wai lafiya kuke ta nuna min ƙarafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne da yake neman karewa ne na shigo cikin makarantar nan.
A nan ka bai kare ba, amma idan baka ji wani ɗin da mai gida ya ma ba, kwanan ka ya rabu da karewa. Na gaya ma dama kai nake dako.
Manir, me yake faruwa na ga wannan yana gaya ma magana?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ina tafiya sai na ga ya bangaje ni. Kuma neman magana yake cewa wai in rama, nake cewa na bar shi da Allah. Wai ki tambaya ta wai ni ne Munir? Wai in ban ji honin ɗin da mai gida ya mun ba, wai zai kashe ni.
Waye ogan kuma?
Wani ne ya faɗi wani suna, wai wani suna ma ya faɗa?
Kai ka san shi ne? Da akwai abin da ya haɗa ku?
Ya ba zan tsoro ba, ni na taɓa ganin irin waɗannan makaman da suke nuna mun ma.
To dole ne zaman makarantar? In ka ga da akwai ba mafita kawai ka haƙura da makarantar. Ni ma kaga ba zuwa nake ba, sai ƙarfe 2 nake zuwa. Saboda ni ba fahimta nake ba ma kwata-kwata. Ka gane magana ta? Kawai dai ina zuwa makarantar ne saboda an so uku ana kora ta ina dawowa. In ka ga da akwai damuwa ka haƙura da makarantar. Ana wasa da ranka. Kalli ƙafata ni ma fa. Irin wannan.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ki haƙuri dan Allah.
Tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi ɗan jaraba, Allah ya taimake ka gane.
Ka ce kana son ganin za mu magana.
Eh, ranka da dama akan maganar wannan yarinyar ce Halimatu.
Halimatu Sadiya ke.
Ranka daɗe, wannan yarinyar abubuwan da take aikatawa a cikin garin nan maganar gaskiya sun yawa.
Tun da kirki. Ai Halimatu Sadiya Allah ne ya sa ta gama lafiya.
Haba ranka daɗe. Ta ya za a yi na zo na gaya maka yarinya irin ta'annancin da take yi a cikin gari domin a ɗauki mataki a kanta, amma ka tsaya kana yabanta?
Allah ba tsota. Me kuma ka wannan magana? Me yasa ke so ka riƙa cusa kanka a cikin abin da bai shafe ka ba? Wai tukuna ma kai kama gama bincike ne akan kes ɗin?
Ban gama ba, shi sa ma na zo yi magana da kai.
To kai da ba alƙali ba, har za ka yanke hukunci ka riƙa cewa yarinya kaza? Ka jira sai abin da alƙali ya ce, naka bincike ne kawai. Ba Allah ka tashi ka jira Allah ka yi abin da yake gaban ka. Haba da Allah.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Masha Allah, mun ji daɗin hakan sosai.
Na gode da taimakon da kuka min.
Karka damu, babu komai, duk yi wa kai ne. Amma dai idan ba damuwa za mu tambaye ka.
Babu komai.
Ina jin ku.
Kai ɗan ina ne? Sannan kuma me ya faru da kai muka same ka a wannan?
Bawan Allah, ka daina kuka, ka faɗa mana abin da yake damunka. Insha Allahu, mu kuma za mu taimake ka.
Ni sunana Jafar, amma a yanzu ba za ku ji komai a dangane da labarin rayuwata ba, saboda ba na son na ringa tunawa.
Shikenan. Likita ya ce an jima zai sallame ka. Sannan za mu so mu san inda kake da zama, saboda za mu baka aiki.
Tabbas, kuma rayuwarka za ta sauya, ka zama kamar mu ko ma sama da mu.
Na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Ke wannan. Idan an sallame ka fita daga nan, ka kira wannan lambar waya. Za mu faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Na gode. Allah ya saka. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ku. Don Allah, ku bari sai mun haɗu, zan ba ku labarina da inda nake zaune, saboda yanzu ba na cikin natsuwa.
Kar ka damu, amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ci bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, Sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini da za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu kuma wannan makarantar ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wani lokacin an zare masa imani. To a wani lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne, ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai, ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake bin ka ₦10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo hafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyazu billah.
Saboda dama Mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatin radiya. Wanda kuma ya zama wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikinsa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita.